Sauri mana. Sauri nake zan fita.
5,000 ne.
Sai na ga kin riƙe a hannunki.
To me za ka yi da su?
Sai ki bani mana. Ina Karima?
Gani.
Waye mai gidan nan?
Kai ne.
Wace mata gidan nan?
Ni ce.
Wace yar gidan nan?
Ga ta a zaune.
To, da kai da kaya mallaka wuya ne, dukkaninku a ƙarƙashin mulki na kuke, sai yadda na ga dama. Mu kenan dai ko? To ka kuɗi.
To ai ban gane ka.
To ki kama ba sai ki gane ba?
Ga su.
Ku taya ni ƙirga. Ɗaya, biyu, uku. Kuna da biyu na ko? Huɗu, biyar.
Na me?
2,000 naku, 3,000 nawa.
Na menene waɗannan?
Na cefane ne.
Cefane?
I.
Yarinyar ta fita malam ta je ta yi zance a bata kuɗi, ka ce wai kuɗin cefane? Yarinya ina so in rinka taro ina ajiye mata kayayyaki kan biki ya tashin zuwan ji kunya?
Wannan ce ta isa auren yarinya ce fa.
Au, amma ta isa zance ko?
Ban gane ba.
Ai ko duk ɗan da ya isa zance to ko ya isa aure.
Wanda ya ɗau kuɗi bata shi ya ga dama ibata, kuma barin gaya miki ai ɗanka ai jarinka.
Jari.
Eh.
Yarka ta zama jari malam. Ka ji tsoron Allah.
Eh mana.
Wannan ba ɗabi'a ba ce wallahi.
To ƴar wani
Ba za ka tashi kai ne kai zuciya ka nemi na kanka ba. Kullum sai dai yarinya ta fita zance ta kawo mana kuɗi mu cefa ne. Toran da yar ta tafi gidan miji kuma waye zai kawo kuɗin cefa nan?
Ban gane ba, ai ba za ta auri talaka ba, ai dama na barin gaya miki dama akan kadamin nake. Zan kuma jaddada miki. Wannan yarinyar in kin ga wani ya tsaya da ita to tabbatar mai kuɗi ne. In ba mai kuɗi ba wallahi kar in ƙara ganin wani ya tsaya da ita. Kuma masu kuɗi da kike gani ba shaguna suke buɗe sa yaran shaguna ba? To ni ma ga 'yata ga shagona, ga 'yata ita ce mai tsaron shago.
In za ka yi zuciya ka je ka nemi na kanka ka kawo mana halar gidan nan mu ci ka yi.
Ni fa ke bari ki je yadda za a riƙa yi.
Saboda wannan ba ɗabi'a ba ce.
Ni zan riƙa zama a tsakar a ƙofar gida, wallahi duk wanda ya zance ina gurin. Yadda za a yi kenan.
Ba dai 'yata ba.
Ba dai
Ba dai 'yata ba.
ke
Ba dai ke tashi.
harara ta na kike ne ko me?
Koma ciki, koma ciki, koma ciki.
Ya ina magana kina kamar ma harara ta ne.
Koma ciki ki rabu da shi. Ba dai 'yata ba. Ba za ka mai da 'ya jari ba. Kowa ya zo ya faka mota ya ɗauki kuɗi ya bata. Sannan za ka samu kuɗin cefane. Tintin ina bin ka. Allah annabi ka tayi ka nemi sana'a.
Allah ya ji kan inno.
Ka ƙi kai sana'a saboda zuciyarka a mace take.
Allah ya ji kan inno. Allah ya ji kan inno, da inno ce inno ba ta nuna ni da yatsa, wallahi ba ta nuna ni.
Ai ka yi abin nunawa. Ko da in nan ce yanzu za ta taso daga kabari ta zo sai ta nuna kai da yatsa.
Kar ki ce wa inno mutunci. Wallahi matar kirki ce wannan inno. Ko me nace mata ba ta yi min musu, amma ke tun da na aure ki.
Yo ka bi ta kushewan mana. Ka bi ta kushewa abin ne ku.
Sai dai
Ai ban san kana son ta ba. Sai ka je an haƙa rami kusa da nata an binne ku tare sai ku yi soyayya a can.
to in Allah ya yarda a lahira ma kishi yake ce, in Allah ya yarda.
Ai ni ban da shi kishiya. An yi na farko kuma an yi na ƙarshe.
Ita za ta zama kishi. In Allah da ni zan binne ki.
A lahiran ma daga ni sai kai.
In Allah ya da sai na binne ki kuma tare za a haɗa ku kishiya da kishiya a lahira. Allah ya ji kai inno. Wallahi da inno ce inno ba ta nuna ni da yatsa, amma wanda ba ta wai ki riƙa nuna ni da yatsa Allah miji.
Ina jin ki.
Umma, kin ji halin da nake ciki.
Yanzu ciki ne a jikinki? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kin ji abin da yake ya same ta.
To ai Umma, halin da take ciki ni ma shi nake ciki.
Kike ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ki ciki, ita ciki? Dukkaninku ciki? Ana? Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ke kina da ciki, ita tana da ciki, to yanzu ya zan yi? Ya kuke so in yi? Eh? Dan Allah yanzu ku faɗa min yadda zan yi, kai na riga ya shiga duhu, na rasa me ma zan yi ni. Ku bani shawarar me ya kamata mu yi. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ai Umma, ke kika aiko ni. Kika ce in je in kawo mana abin ƙari.
Da na aike ki ne ki kawo abin kari ca nake je ki samo ciki?
Umma fa ba fa laifina ba ne.
To laifina ne ni.
A'a, ni ban ce laifin ki ba.
Gashi kuwa kina faɗa?
Yawwa, to dama abin da nake so in magana a nan shine dokan nan dai da na kafa ta cewar yarinyar nan sai mutumin da yake da abun duniya.
An ji ni. Kuma daga yanzu ma zan riƙa fita ana in an zo zance gunta ina daga gefe. Idan kika ga na tashi na shiga gida to mutum yayi. In ko bai ba dama tun daga nan zan yanke hulɗar ku, zan sallame shi ko in ɗaga miki hannun ce sallame shi. Amma kika ga na shiga gida na yi gum, to yayi, ya ba da abin duniya.
Yanzu na ji malam, yanzu wannan abin da kake faɗa ɗin kana ganin hanya ce madaidaiciya?
Haba, wannan ai shine kasuwanci, kilin kasuwanci, wannan shine kasuwanci na gari. Gidan nan nawa yi? Eh?
Gidanka ne.
In kuma aka saba mun zan yi rashin mutunci. Eh. Ina fatan an gane, ba kin ji abin da nace miki?
Allah ya sauwaƙe.
Amin. Eh, ko baki ji ba ne?
A'a.
Dan ina magana kina.
Kar ka dakan min ya, kar ka taɓa min ya. Tunda ka riga ka zauta akan kuɗi ka je, Allah ya shirye ka.
Kai kuɗi ba.
Dalilin da ya sa na kira ka, akwai abin da yake faruwa ne. Wani muhimmin abu ne wanda yake faruwa a tsakanina ni da kai.
Wace irin matsala ce take faruwa?
Dama kiran ka ne in gaya maka ina da juna biyu.
Juna me?
Juna biyu.
Juna biyu?
Eh.
Da wa kika samu? Kina nufin da ni? Kin banza aikin wofi, ke saurara kake rena mu hankali da Allah. Ba fa da ni kaɗai kike mu'amala ba. Ba ni kaɗai ne mutumin da kike hulɗar arziki da shi ba. Kar ki manta, na samu labarin kin ci bashin Disharif kuma ya tsare ki kin biya shi. Hamisu edita kin ci bashin sa. Na samu labarin ya tsare ki kin biya shi bashin sa. Sannan kuma ni zaki zo ki rena hankali, magana banza magana wofi. Kar ki mai da ni wani bagidaje shashasha ko shaka tafi. Na san abin da nake yi, ki je can ki tattaro su. A cikin su dai su biyun nan a samu wanda ya miki jimina, amma ba dai ni ba.
Yanzu abin da za ka yi mini kenan?
Ki sake ma ke dalla gafara kin ga, kar ki kare min magana, ba ni ba ke dalla. Ta ki bin guri dalla can. Come on.
A'a. Ya na ganki da kuɗi a hannu?
Wani saurayina ne ya bani aron kuɗi.
Ha.
Kuma ga shi ki riƙe.
A'a, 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 ni ba zan riƙe ba. Ki ajiye a hannunki don yanzu haka ma iya na iya shigowa zai cafke kuɗin nan.
Ga ni nan ma ai.
To.
Ga ni nan ma. Kawo. Kawo ai yari. Kawo mana. Ha.
Tufa, ki ga wannan aiki. Wai jikinsa har rawa yake ya ga kuɗi.
Kuɗin nan haka suke kuwa?
Abba, har da ɗagawa sama na yi saboda ka ga ko nawa ne.
Eh, haka ne. To kin ga za an daɗe ba a ci daɗi a gidan nan ba, saboda haka yanzu zan je sai an ci bushasha a nan gida. Ƙwarai kuwa.
Wallahi Allah ya. Ka ji kunya.
Kunya me?
Wallahi tallahi ka ji kunya.
Ta me?
Ta ga ka nan namiji amma ba zuciya.
Na fuskanci dai baƙin ciki ke wa yarinyar nan.
Wa? Yar ta zan wa bakin ciki?
A to ai na gane ma kike ce Ta mutu ba to ba za ta mutu ba, kuma sai kin riga ta mutuwa.
Eh, to in ma na riga ta mutuwa, alhamdulillah na samu mai min addu'a. Amma wannan ɗabi'ar taka ta rashin zuciya ban ga inda za ta kai ka.
Ni kike wa bakin cikin nan na sani. Bari in je yarinya, Allah ya karo kasuwa, kin ji? Eh, Allah ya karo arziki. Kenan bari in je in so kayan daɗi, kin ji yarinya, Allah ya miki albarka, Allah ƙara kasuwa yarinya.
Sai ku ci kayan daɗin. Kai ne mai kwaɗayi, mu ba ruwanmu da wani kayan daɗi. In mun samu abinci kawai mu ci mu ɗora ruwa mu ya Allah godiya. Shigo mu shiga.
Ah, ka Shamunu, zo. Na san yanzu mai suyan nan ya gama gashi.
Na kan kwana ba? To Allah ya
Yawwa, da Allah ka ce yanka ma da ƙaramar dabba.
To.
Kuma bauni, ina son bauni sosai.
A haɗa mana tumbi?
A'a, ba na son tumbi.
To ya.
Bauni dai ifewa a ciki.
To ya hujja.
Yawwa.
Na 1.5 ko na biyu?
A'a, kaga abin da za yi. In yayi kaza i siyo i baka.
A ban kaza ga shisha.
Eh. In kuma bai gama kaza ba ko balangun ne baka.
To ya.
In ko an gama kaza, kaza za ka so.
Ya haji Allah.
Don Allah ke sauri. Don Allah ke sauri, a matsanaki, a matsanaki wallahi. Na daɗe ban sadu da kaza ba, don Allah ke sauri. Yau za ta ci ubanta kaza, cin kaca zan mata. Eh, cin kaca zan mata. Yawwa.
Umma, yanzu ya karɓe kuɗin duka?
Ya karɓe mana. A'a. Me kike nufi?
To Umma, ai bai isa.
Ke, ke. Wace irin magana kike min irin wannan? Ba a ƙarƙashin ikonsa kike ba, ni kaina a ƙarƙashin ikonsa nake ballanta nake. Dan ya karɓi kuɗi kuma menene, mu ma iya da iko da mu balle kuɗi. To kan ƙara jikin sake irin wannan magana.
To Umma.
Ba kuɗi ba ma ko mu ba iya da iko da mu ba ballanta na kuɗi. Kan ƙara jikin faɗi irin wannan. Yawwa, mahaifinki ne. Saboda haka ba yanda za mu yi da shi. Sai dai mu ta mai addu'a Allah ya shirye shi.
Amin.
Dan wannan son kuɗin ya yi yawa.
Ke in ban da rashin hankali da rashin tunani ma irin naki, ke yanzu tsakaninki da Allah ni na kai wanda za a kallon a ce ne na isa in yi wa mace ciki? Ke yanzu ƙungiyar human rights suka je ki ba sai sun bi min kadi ba, sai sun bi min hakkina na ɓatan suna da kika yi, wai ne miki ciki. Kin je can, kin je can kwaɗayin askirin ɗinki ya janyo an buga miki shi. Ni to da kike magana ɗakin ustazu, ɗakin Ustaz da muka shiga ɗakin ustazu, tilawa na koya miki, tilawa muka yi da ke ko kika ce mun ba kya ganewa, na ce miki to ga yadda za a yi abubuwa, kuma duk muka tafi. Wai yanzu za ki zo min da magana wai kin je can wani ya buga miki faci, kuma kin zo ni subhanallahi. Allah ya isa tsakanina da ke, Allah ya bi min hakkina. Ki je can ki nemi wanda ya miki ciki tun farko, ina gaya miki ni wallahi ƙarya kike mu, ƙarya kike mu, za a ɓata wa Allah suna. Babata tana can.
A ba Indo. Da ke nake jira, ina ƙofar gidan. Okay. Okay, to shikenan. To shikenan.
Zuwa su ji dan yan siye siye ida da ita.
To shi alhajin wai ba shi ne ya ba mu gidan nan ba?
Alhaji shi ba mu wannan gidan ma.
Ashe musaya akai.
Musaya me?
Ah, ya ba mu gida, ka ba shi ya.
Wai Karima, me yasa kike gayin irin wannan magana? Ya ta taɓa ta ki riƙa gayin baka yan maganganu. Ki bar ji da abin da ya damun mana. Ni na taɓa sani inda yake? Ni ko shagonsa ban sani ban taɓa ni kawai ba.
Oh, baka ma san inda yake ba.
Eh.
Shikenan. Shine da kake shigowa kana murna Alhaji waye, Alhaji waye, ashe yaro bar murna karanka ya kama zaki. Tashin hankali na gaba.
Ni ne yaran?
Karin magana ce ta Hausa.
Ta.
Ha?
Amma dai gaskiya ba a kyautan ba. Haba. Abin nan ji da abin nan yanzu shikenan gashi ni yanzu.
Ka ji da me?
In ji da abin da ya dame
Ka ji da me da abin da yake damun ka ko ni in ji da batan ƴata. Ya Allah, Ubangiji ba dan mu ba, ya Allah, ba dan halin wannan mahaifin nata mai kwaɗayi ba, Allah ka bayyana min ƴata.
Ko dan halina ne ma Allah ya bayyana ta.
Wa, dan halinka ai shikenan mun rasa ta hohoho.
Yarinya da farin jini. Ta haifi a gurina ni ma hakan nake da farin jini ina saurayi.
Kuma shikenan yanzu ba shago.
Wani shagon?
Shagon kuɗi.
Ɗan kasuwa ne ni?
Oh. Ita ɗin ba 'yar kasuwa ba ce ba, ba nemo ma kuɗi kar take yi ba. Kai ba ka da zuciyar da zaka fita ka nemo kuɗi, ita ce kamar shagon naka. To yanzu ba shago gaba ɗaya, ba ya, ba kuɗi, ba shago.
Allah Allah ka bayyana.
Kaga wannan kukan ba zai kai ka ba duk inda 'yata take. Ka je ka nemi wannan alhajin ya dawo min da 'yata.
Allah ka bayyana ta.
Yawwa, in Allah ya yarda zai bayyana ta, ka dawo min da 'yata, kuma kakka da gidan nan ba 'yan nan.
Allah ko mun
Sanda kake cin daɗi nan nake ma wa'azi, ba ka ji. To ga irin ta na abin da muke gudu. Wani abin yin sa ake dan Allah, shi alhajin dan Allah aka gaya ma yake yi. Gashi na ya je ya sace mana ya, ya sa mu cikin bala'i da masifa. Wannan fata gumu ba inda zai kai ka. Dan ba abin da zai haifar ma sai ɓacin rai. Saboda haka tun wuri ka tashi ka sa kafa, ka sa takalminka, ka zaga, ka je ka nemo min duk inda 'yata take. A yanzu nake son ganin 'yata. Na gaji.
Yanzu nan kina nufin ki nuna cewa ke kin fi yin damuwa da batan ta kenan?
Ba zan fi ka damuwa ba, dole in fi ka damuwa. Kai baka san ciwon haihuwarta ba ko?
Ni kike ga haka?
Ba zan faɗa ba? To tashi za ka yi, ai zama da tagumi duk ba naka ba ne ba. Ai kai ka ɗaure mata koma meye take yi yawo. A nemo min ita yanzun nan, in kuma baka samo ta ba kar ka dawo min gida. Sai da ita, kar ka sake ka dawo min gida. Haka kuma wani irin bala'i.
A'a, a Madudu mai tireda, ina gajiya, kai ne yau a sande.
Assalamu alaikum. Alayawo. Barka da yamma. Lafiya lau Alhaji. Wallahi, wallahi. Dama na ce zan zo in same ka.
Ce ko dai lafiya. To, Allah sa dai lafiya.
Sabida abubuwan da 'ya'yanka suke yi a unguwan nan ba sa kyauta. Sabida ba na so in zo mutane su zo su ta magana a kanka, na ga a matsayina na maƙocinka gara in zo in sanar da kai abin da ke faruwa. Suna yawan fita a kan idona suke fita. To kaga na ga bai dace ba, na ce gara in zo in same ka ga wato kar hanci.
To, alhamdulillah ya Madudu, duk abin da ka faɗa na ji kuma na san da shi. Kuma ban yi fushi ba wallahi, domin mai san ka shi yake faɗa ma gaskiya. Yara dai da na haife su suna da tarbiyya kuma muna tare da su lafiya da lokacin ina aikin gwamnati. Amma daga ranar da na ritaya abubuwa suka yi ƙasa kafin abubuwa na barin aiki su fito. Shi kansa fanshan nan ba a ɗora ni a kansa ba. Amma ko da za a janye wani abu daga albashin da nake karɓa wanda da shi nake riƙe su muke ta bishasha a gidan nan, bai fa a janye 4,000 ba ko 5,000, don ku an taɓa wannan misali a cikin abin da da kake yin bukatun nan da su, ai ba wani abu ba ne wannan. To saboda haka uwarsu ta mai da su saniyar tatsa, sai ta tura su su je su nemo mata kuɗi, su nemo mata kuɗi. To na faɗa musu, ni ma ba haka, Allah ya san da zamana, kuma zai dawo min da martabata irin wacce da suke jin daɗi da ita. Ka gane? Don haka wannan ba komai, wannan abin da suka yi min ni ban damu ba ni kaina, amma dai Allah zai min sakayya
Idan ina cutar da su, duk duniya an ba an yayata na an ce na kasa riƙe su, na kasa ci da su, sun zama kaza kaza, duk abin da ake faɗa yana shigowa kunne na ina ji. Na gode a Madudu da wannan shawara da ka bani. Masha Allah, salamu alaikum. Godiya nake, madalla da kula Amadu. Na gode ƙwarai da gaske. Suka lafiya. Oh, oh. Ai dai wata ɗaya wannan watan in Allah ya yarda wannan watan komai zai dawo, kuma a lokacin nima zan nuna musu ɗan maciji ya fi ɗan kura tsiya. Wallahi tallahi. Yawwa.
Hajiya, har yanzu ba a ji labari ba.
Wallahi har yanzu shiru.
Ni kan ko dai za mu kai filin cikiya da sanarwa ne.
To bari sai babanta in ya dawo sai in gaya masa.
Mu ma can muna nan muna ta ba da
Idan da ta bata, haba malam.
Ai ran nan na zo fa nan ka zo ka wuce ma na ga ka shiga gidan.
To sai aka yaya? To ta bata.
Kaman ya ta bata?
To ina na ganta? Kai da Allah malam, kan ƙara ganin ka a nan.
Ta bata.
Ku bar nan ji da abin da yake damuna. Yarinyar nan ta bata, kun me za a zo ana mun laye ƙofa gida?
Ran nan fa na zo ta ce da ni in dawo, cewa ta ma gobe in dawo. To na yi tafiya ne.
To yau kuma bata nan, yau kuma ta bata. Jiya tana nan, yau kuma ta bata. Ran nan tana nan, yau ta malam bar gurin nan. Ka bar gurin nan ce ma ko?
Ina ga dai akwai dai matsala.
Ha! To abin nan ji da abin da zan ji mana. Yau wannan ya zo, wancan gobe ya zo, yarinya ciki ba daɗi. Ita wannan katuwar nan gida ta dame ni, nemo yarinya nan na fito ba daɗi, kuma an zo ana mun laye ƙofar gida. Dole ne? Ko aka ce dole ne sai an zo gurinta. To ta bata yarinyar nan. Ha'a.
Malam Ya'u. Yanzu haka wannan abin ya faru? To kai wani mataki ka ɗauka?
To wani mataki ko na zuba sarauta Allah ido. Mu ga ta ina za ta bullo.
Kana nufin baka je wajen ƙawayenta da inda take zuwa take komowa da su wayannan masu kuɗin da suke zuwa wajenta ba? Duk baka je ka tambaye su ba?
Ce irin magana kake ne haka haka Malam Audu. Me zance wani masu kuɗi? Shi alhajin da ya ɗauke ta ma ban san sunansa ba, ban kuma san a inda yake ba. Har da ya musu adabo, ashe na newa ya ta adabo.
Kai saboda yana baka wani abu kawai ka ɗauki ya baka san darajarta ba ka bashi ya tafi ko? Ka san darajarsa ba?
Dan Allah, dan Allah Malam Audu, ka daina in za a yi a riƙa tausasa harshe mana, a san maganar da za a gaya mun.
To ina da shawara.
Yawwa, menene shawara?
Mai gari za a samu a nemi hukuma a sanar da su a tafi kafafen yaɗa labaran nan ai cigiya.
Eh, kuma
In Allah ya sa saboda shi sha'anin mai kuɗi sai mai kuɗi.
yanzu ina fama da kaina, ina zan yi wannan abu?
Kai ɗan abin da ya karɓa wajen shi ka gama cinyewa ne?
Ina ai suke tara nake duk sanda aka mun daɗi muke ci a gidan. Muna ƙara'i.
To Allah kyauta. To ya za a yi? Sabgan masu kuɗi ce sai masu kuɗi.
Kamar ya?
To gata? Sabgan masu kuɗi sai masu kuɗi.
Kamar yaya?
Wannan shawarar na baka da ita ya kamata.
Waya! Umma! Umma cikina! Waya!
Na fulawa, to ku cinye ni. Kawai za ku zo na wannan ya ce mu rogo, wannan ya ce mu waina fula, ina zan same su? Daman ku kuke kawo kuɗin kuma kun riga kun tsaya. Ke kin je kin kwaso ciki, ke ma kin kwaso ciki, ina zan samu kuɗin da zan sayo muku? In za ku zage ku ci abinci gashi sai ku je ku yi ba ku ci abinci. Ba wani roban da zan saya da wani waina fulawa. Za ku wani damu mutane da wani waina fulawa, dan ba za ki bani wani.
A nan gidan kake ne?
Kai ma wajen indan ka zo ne?
Eh.
To, ni ma wurinta na zo yanzu.
To, kana nufin kai ma saurayinta ne?
Eh, ni saurayinta ne.
To, na ji an ce kaman ta ɓata ko?
Eh to, ni ma haka nake ji.
To ko za ka duba mana ko ta dawo?
Kai, wannan baban nata gaskiya akwai matsala.
To, ko yana nufin mu muka ɓatar da ita ne ne?
A'a.
Ni ma ran nan da na zo haka ya tare ni ana ya dinga min shawutin har da korata.
Ni da abin da nake so mu rufa kanmu asiri mu bar ƙofar gidan nan mu tafi. Saboda in ya fito da matsala, gwara mu tafi gaskiya.
Shikenan, Allah ya bayyana ta, Allah ba mu alkhairi.
Amin, amin. Na gode.
Ustaz, na gaji. Ya kasuwar taka?
Wallahi dabino dai ya yi ƙasa. Asuwakin ne ma muka ɗan siyo muke ɗan samun wani abu.
Ai duk wannan magana barin ta za ka yi.
Bayan Allah, bayan Allah, sannu ya ɗawainiya. To Allah ya raba lafiya.
To ya ƙyale su da magana wa'annan, yanzu maganar ka nake yi. Harka ta dawo daidai yadda ya kamata. Fansho na garatuti na ya fito kuma an ɗora na akan fansho. Kuma alhamdulillah kamar yadda nake tsammani haka ya kasance. Abin da aka rage min a cikin albashi na da nake karɓa duk wata lokacin da ina aiki, abin da suka cire kawai 2,000. To 2,000 me 2,000? Ka gani 2,000 kawai aka cire, na yi mamaki ma.
Sai mu gode wa Allah.
To don haka yanzu motar nan da na ajiye ta gagara hawa, za a gyara ta, za ka ci gaba da hawa, zan bar maka ita. Sannan wannan shagon ka je a gyara shi, a yi kantoci, ka daina sai da wannan dabinan da asuwaki. Zan baka kuɗi ka ɗinka kaya sosai, ka komo kai ma ka zama ɗan kasuwa, ka riƙe kanka, ka zo ka yi aure, ka yi komai da shi kenan.
Haba Alhaji, kana kallon yaran nan duk gasu da ciki. Ka ba da kuɗi a je a zubar da cikin nan.
Ciki na cin tuwo ko me?
Haba Alhaji, me yasa kake haka? Ka kawo kuɗi a je asibiti a zubar da cikin nan.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsari gatari da saran shuka. Babu inda kika taɓa jin an ce an yi saran shuka da gatari.
Don Allah don Annabi Ustaz. Don Allah ka sa baki wannan baban namu ga baki ɗaya. Don Allah ya taimaka a raba mu da wannan alaƙaƙai ɗin, don Allah Ustaz.
A yau kika san cewa da ni da ku ubanmu ɗaya. Amma a da can lokacin da baba ba shi da komai kuna bambanta mu ko? To bari in gaya miki. Wannan ilimin da baba ya sa ni a makarantu na addini na je na yi ya kashe min kuɗi ne wannan karatun. To ba don komai na yi ba. Ya yi min ne don in dinga wa'azi ina tunatarwa, in yi umarni da kyakkyawa, in yi hani da mummuna. Ta yaya zan sa babana cikin halaka ya yi kisan kai? A'udhu billah, subhanallah. Ya kike faɗar wannan magana mara daɗi? Ya kike faɗar wannan magana da mala'ikun Allah za su yi fushi da ke?
To ai ko za ku ja kanku abun kunya. Dan kai ka fita a ringa cewa ƙannenka ga su nan da ciki sun haihu.
Ai akwai wata kalma da Hausawa suke cewa akwai ranar wanka ba a ɓoyen cibi. To wannan ranar nake ta gaya miki da kika zo kika ci min mutunci. Kika ci mutunci na, biki duba girma na addini ba, biki duba rigar da nake sa ta addini ba, biki duba girman gemu na ba. Kika zo kika ci min mutunci, kika yi min sallama saboda na ina gaya wa ƴaƴanki su daina abu mummuna su yi abu kyakkyawa.
Yanzu Ustaz, ni ba uwarka bace ba kake faɗa min wannan maganar? Haka ke min rashin kunya?
Ba rashin kunya zan miki ba baba, ai daman tuntuni baba nake ce miki, ke kika ce in daina ce miki baba. So da haka ba zan sa mahaifina ya ɗauki kuɗinsa masu tsarki ya sa a hanyar da ba ta da kyau ba.
Ka ce in zuba a uwar Wudil, wata rijiya ce duk wanda ya shiga baya fitowa sai dai a tsamo shi.
To kada ka zuba kuɗinka a cikin uwar wutar.
To ba zan zuba ba.
Haba Ustaz.
Ina so ku ji tsoron Allah. Wannan abu da ya same ku zai zama darasi ga shauran al'umma mata masu irin halayenku. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa ƴaƴayen da suke cikin ku, ko mace ko namiji, ba su da laifi, in kuma sun taso a gabanmu za mu ba su labarin abin da ya faru. Shi ne kawai.
Shi daman ɗaukan kaya a zamanance sai mota. To tunda sun zama motoci, sun zame maki saniyar tatsa, kin tatse su, sun samu rabansu, sun ɗauki kaya. Ɗaukan kaya shi muke kira laftu, sai raƙumi, sai jaki. Kuma ni ba zan kashe rai ba, kuɗi na su zo su yi ƙasa. Kuma daga yau ina so in gaya miki, musamman ma ke mara kunya Saudatu. Idan kika taka ƙofar gida abincin ma na daina baku. A nan za ku yi renon cikin ku haihu a nan, ni ba wani abin kunya a gona. Kunya ta shafa, ban ji kunyar kowa ba tun da ba ku ji kunyar Allah ba. Ga ku ga mutane na, daman na gaya muku duniya ba kanwa uwa ba ce, ta fi bagaruwa jima. Ko ba haka ba Ustaz? Ni ba zan zuba kuɗi na ba in zo in dawo in koma ƙasa, ko kuma guduwa ku dawo su a zubar masa da ciki.
Daman ita duniya.
Yarka ta yi nisa.
Tana ina?
Daga Maraɗi ta tafi Agadas.
Yanzu ya za a yi ta dawo, ya za a samu ta? Indo din?
Ya za ta dawo?
Eh.
Indo. Indanka.
To, ya za a yi ta dawo?